Ta'ala ya kaddara ya rubuce abin da zai faru a duniya daidai da zaman mu ɗin nan na yau tun kafin halittar sama da ƙasa da shekara 50,000. Da haka babu wanda ya isa ya canza ke. Duk abin da ya same ka wannan daga Ubangiji ne, in kuma ni'ima ce haka kuma daga gare shi ne. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Rukunan imani guda shida ɗin nan yadda suka zo a hadisance haka kuma suka tabbata a qur'anance, sai dai alqur'ani saboda balaga sa bai tara su wuri guda ba, sai ya kawo biyar a haɗe, ya kawo na shida a wani wuri, kuma ya zanto ratar su da nisa ta fuskar adadin ayoyi ko surorin da suka shiga tsakiyar su. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriqi wal maghrib, walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Kaga an kawo guda biyar a jere. Na shida shine imani da kaddara, shine Allah ya kawo shi can cikin suratul qamar, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar wama amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Waɗannan suna rukunan imani guda shida. Sharhin su zai yi wahala ƙwarai da gaske a zama irin wannan ma'ana, amma sai sun samu sannan imani ya samu. Amma a gurguje, imani da Allah ɓangarorinsa guda uku. Imani da Allah a matsayinsa na Rabbu shine dukkan ayyukan da Ubangiji ke yi ka kudurce a zuciya banda shi ba mai yi, kashewa, rayawa, arzikawa, talautazwa, saukar da ruwan sama, bayar da mulki, kwacewa, duk wannan mallaka ne na Ubangiji, ba wanda yake turmutsu da Allah wajen samar da ɗaya daga cikin ababen da muka ambata. Allah ne kadai yake banta da wannan. Wannan shine ake kira rububiyya, yadda da Allah a matsayinsa na Rabbu. To wannan kadai baya mayar da mutum musulmi. Idan mutum ya dace da wannan, ya yi ɗaya bisa uku na abin da ake nema ya yi dangane da imani da Allah. Ana bin sa bashin biyu, yanda kawai za a ce ya rage hanya. Kuma irin wannan shi ma mutanen Makka da dama da suka zamani da annabi ba su yi imani da shi ba, sun yarda da wannan. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard, in ka ce waye halitta sama da ƙasa, za su ce Allah. Liman al ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun, sayaquluna lillah. Man rabbus samawati as-sab'i wa rabbul arshil azim, sayaquluna lillah. Man bi yadihi malakutu kulli shay wa huwa yujir wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamun, sayaquluna lillah. Man yarzuqukum minas sama'i wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhrij al-hayya min al-mayyit wa yukhrij al-mayyita min al-hayy wa man yudabbiru al-amr fasayaquluna Allah. Duk waɗannan al'amura sun yarda da su, to amma ba su yi imani ba saboda sun yarda da ɗaya bisa uku. Sai aka ce saura biyu, sai suka ƙi yarda da biyun. Na biyu shine imani da Allah a matsayinsa na ilahu. Idan an ce al'ilahu abin bauta, duk duniya ba wanda ya cancanta ya zanto abin bauta sai Allah shi kaɗai. Domin abin da ke sa a yi bauta shine in wanda za a yi wa bautan ya zanto yana da ikon yin halitta. To ko ba mai ikon yin halitta sai Allah ta'ala. Mutane gaba ɗaya in za su haɗu da aljanu ba za su iya halittan ko da sauro ba. Ya ayyuhan nas duriba masalun fastami'u la innal ladina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min ضعف الطالب والمطلوب ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. To wannan na biyu kenan. Na uku shine imani da Allah ta fuskar sunayensa da siffofinsa. Dukkan suna da ya tabbata a Qur'ani ko hadisi a matsayin suna na Allah ko siffarsa ya zama dole bawa yayi imani da shi. Kuma baya halatta bawa dan saninsa da harshen Larabci ya raɗa ma Allah wani suna dan shi yana ganin ya dace ba tare da ya kafa hujja da Qur'ani ko hadisi ba. Wato a babin tauhidi babu ijtihadi, dole sai abin da nassin Qur'ani ya tabbatar. In Qur'ani ya kawo kaza a matsayin sunan Allah sai ka tabbatar, in hadisi ya kawo sai ka tabbatar, in bai kawo ba sai ka yi shiru da bakinka. A antum a'lamu amillah, Allah ce ku kuka sani ko shi? A wata ayar sai ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Shi shine ya sani, ko ba ku sani ba. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ku kawunan kuma ba ku gama sani ba, kawunan ku ba ku gama sani ba. Wa fi anfusikum afala tubsirun. To balantana ku san abin da zai dace da Ubangiji ta'ala.
Da haka ba a raɗa ma Allah suna ko sifa sai abin da ya tabbata cikin Qur'ani ko hadisi. Sannan imani kuma da mala'iku yana da bangarori guda biyu: imani da mala'iku a jumulce, imani da su a rarrabe. Abinda ake nufi da imani da mala'iku a jumulce, ka yadda gaba ɗaya Ubangiji na da bayi mala'iku, ya halicce su daga haske kamar yadda hadisin annabi ya nuna, kuma adadin su ba wanda ya sani sai Allah, kamar yadda ayoyin Qur'ani suka nuna, wa ma ya'lamu junud rabbika illa hu wa ma hiya illa zikra lil bashar. Kuma lalle suna da fukafukai, waɗansu biyu, waɗansu uku, waɗansu huɗu, waɗansu sama da haka. Mala'ika Jibril na da fuffuke 600 kamar yadda annabi ya faɗa cikin hadisi, kamar yadda kuma Allah ya kawo cewa suna da fuffuke din cikin Alqur'ani: alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin masana wa thulatha wa ruba yazidu fil khalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Sannan mala'iku ɗin nan la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, wato ba sa sako. Mala'iku ɗin nan ba su da wani aiki sai ibada, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Mala'iku ɗin nan ba sa yin komai sai da izinin Allah, su su fara da kansu ba sa yi. La yasbiqunahu bil qawl wa hum bi amrihi ya'malun. Wa kam min malakin fis samawat la tughni shafa'atuhum shay'a illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha wa yarda. Komai ba sa sai da izinin Ubangiji. Wannan mutum ya yarda da mala'iku a haka a jumulce, duk wannan siffofi ne nasu, sun yi tarayya kan wannan. To sai kuma ka zo ka yi imani da su a rarrabe, shine a cikin mala'iku akwai waɗanda an ambaci sunansu da irin ayyukansu. To duk wanda aka ambaci sunansa da aikinsa ya zama wajibi kai mummuni ka san shi kuma ka san aikinsa, kamar yadda Qur'ani nuna, kamar yadda hadisi ya nuna. Misali Jibril an ambaci shi cikin Qur'ani, an ambaci shi cikin hadisi, aikinsa shine kawo wahayi. Mika'il ya zo cikin Qur'ani, ya zo cikin hadisi. Saboda haka aikinsa kuma shine wakili na taskar saukar da ruwan sama da fitar da tsirrai. Sannan kuma mala'ikan mutuwa wanda ake cewa Azra'il, ko da yake hadisin da'ifi ne, sunansa dai cikin Bukhari da Muslim malakul mauti. Haka a cikin Qur'ani ma sunansa malakul maut. Qul yatawaffakum malakul maut allazi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Sannan Israfil wanda shine mai busa, wannan hadisi ya tabbata cikin sahihu Muslim, sunansa Israfil. Annabi da ya tashi sallan dare yakan yi du'a ul istiftahi wajen buɗe sallah, ya ce Allahumma rabba Jibrila wa Mika'ila wa Israfila fatir samawati wal ard anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi idhnik innaka tahdi man tasha ila siratin mustaqim. Mahallu shahid ya ce rabbu Jibril, Mika'il, Israfil. Kaga ka san Israfil, ka san aikin sa shine busa. Sannan kuma ka san wato Malik wanda yake tsare da wuta, wa nadaw ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk. Ka san Munkar da Nakir wanda su ne masu tambaya cikin kabari, hadisi ya tabbata cikin littafin al-Musannaf na Abubakar ibn Abi Shayba. Ka san wato mala'ikun da suke rubuce ayyuka, lalle akwai mala'ikun da suke rubuta ayyuka, ɗaya a dama ɗaya a hagu, yaya sunan su? Haka don muke ji ana faɗa Raqibu da Atidu, wannan ko ba sunan su ba ne ba. Kaga abin da yake tabbatacce, na dama sunan shi sahibul yamin, na hagu sunan su sahibul shimal. Amma ba inda Allah ko manzon sa ya ce sunan ɗaya daga cikin su na dama Raqibu, wannan kuma Atidu. Ga Raqibu.